Yanzu ku dubi misalin Niger, Mali, Burkina Faso. Ko da wasa ne, ko da ma a cikin mafarki ne, Faransa bata isa ba ta zo a cikinsu wai ta ce tana so ne ta kulla wata mu'amala, suna so ne su kulla wani, su yi wani contrat domin su yi wani aiki. Ba za su iya ba, saboda ba Faransa ba ce ta aza waɗannan président da ake samu a cikin waɗannan ƙasashen AES yanzu. Mutanen ƙasa ne suka aza su. Me yasa nace mutanen ƙasa ne suka aza su? Saboda sun zo ne da wata fikira da ta yi daidai da mutanen ƙasar. Irin abin da suka yi dama abu ne wanda ya jima yana addabar 'yan ƙasar, abu ne wanda 'yan ƙasa ne suka so. Kenan idan wani ɗauki wani hukunci, kaga cewa hukuncin ya yi ma zaman, kenan ka amince ne, kai ma kana goyon bayan wannan hukuncin. Kenan mutanen ƙasar Nijar su ne suka aza Cani, ba wai Cani ba ne ya aza kanshi. Domin da a ce wai shi ne ya aza kanshi, to daga lokacin da ya aza kanshi, idan bai yi ma 'yan Nijar ba, kai tsaye ne za su yi adawa da shi, kai tsaye ne za a jawo shi shi ma shi ƙasa. Amma kasancewar mutanen Nijar ga baki ɗai dama abin da suke jira kenan, kasancewar ba su ɗau wani mataki ba, wani mummunan mataki, kenan wannan yana nuni ne da cewa su ne ma suka aza shi, ba ma sai sun fito sun yi zaɓe ba. Ina mamaki sosai, ina mamakin abin da ya sa har yanzu mutanen Afirka ba mu farka daga barcin da muke yi ba, har yanzu ba mu buɗe ido ba domin mu gane irin zaluncin da Faransa take muna a nan cikin Afirka. Ta ne ƙasa guda a duniya kamar France za ta addabi wajen ƙasa goma sha nawa a cikin Afirka, sannan wannan ma tsawon shekaru? Abin mamaki, har yanzu ma ana ci gaba da haka, inda ake tunanin cewa yanzu babu zancen mulkin mallaka, ba kamar tsohon yayi ba na can 1900 wani abu. Muna cikin 21st siècle. Ta ne har yanzu ƙasa guda a duniya za ta ci gaba da tatsar arzikin wajen ƙasa goma sha nawa a cikin Afirka? Abin da ya fi ba da takaici shine, maimakon waɗannan ƙasashe na Afirka waɗanda Faransa take amfani da su su haɗa ƙarfi da ƙarfe domin su yaƙe ta, domin su ci gaba, sai dai kash, wasu daga cikinsu su ne ma ke taimaka mata domin ganin cewa tana ci gaba da yaɗa ɓarnanta. Wasu ƙasashe daga cikinsu su ne ma ke bata wurin zama, su ne ake haɗa baki da su domin a cuci ƙasa makwabciyarsu. Ina mamakin ta yadda ƙasashe da yawa ne a nan cikin Afirka Faransa ta kasance tana addabar su sosai, amma wai ya kasance ƙasa guda uku ne kawai, ƙasashen AES, su kaɗai ne a yanzu suka farka daga barcin da suke yi, su kaɗai ne suka gane irin zaluncin da Faransa take yi a nan cikin ƙasashenmu na Afirka, su kaɗai ne suka haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ganin cewa sun kori Faransa, kuma ko shine abin da muke gani. Kamata yi a ce tun da waɗannan ƙasashe guda uku sun buɗe hanya, sun nuna mana hanya inda za mu bi, su sun yi babban aiki wanda shine fara buɗe ƙofar, a yanzu sun ɓalle makullin ne, ƙofar ta buɗu. Maimakon sauran ƙasashe na Afirka waɗanda suke makwabta da su, musamman waɗanda Faransa ita ma take addabar su, maimakon su ma su biyo ta baya a shiga cikin wannan katafaren gida da su, sai dai sun kasance ne kawai suna taimaka ma Faransa domin a tarwatsa waɗannan ƙasashe guda uku da su suka fara nuna musu hanyar da za su ci gaba. Wa mutanen Afirka, wani irin tunani ne da ku? Ta ne 'yan uwarku za su zo muku da ci gaba, za su nuna muku hanyar tsira, za su nuna muku ta yadda kawunanku za su waye, za su nuna muku irin gaskiyar da ke faruwa a halin yanzu? Maimakon ku bi su, sai wai ana haɗa baki ne da ku, kuma kuna ba da taku gudunmuwa ne domin wai a tarwatsa su. Alhali su ne suka kami hanyar ci gaba, su ne suka kami hanyar da za su iya saka Afirka ta ci gaba sosai. Me yasa ba za ku shigo cikin su ba domin a taimaka domin ganin cewa Afirka ta rabu da Faransa, domin ganin cewa Afirka ta rabu da zaluncin da Faransa take yi a cikin nan ƙasashenmu? Duk wata ƙasa a nan cikin Afirka da Faransa take mu'amala da ita, ƙasa ce wadda bata kai ƙarfin Faransa ba, ƙasa ce wadda kawai Faransa tana amfani da ita ne, ƙasa ce wadda Faransa ta shayi mata sata ba a ma iya ma ƙilgawa ba. To me yasa ne muke yarda muna barin hakan na ci gaba da faruwa? Ƙasa guda a cikin Afirka da wuya ta iya yaƙar Faransa, amma idan ya kasance ilahirin ƙasashen da Faransa take damu su a nan cikin Afirka suka haɗu suka shigo cikin AES, aka haɗa ƙarfi da ƙarfe tare, babu ta yadda za a yi Faransa ta yi nasara kuma. Babu ne. Dama idan ka ga cewa ana ci gaba da damunka, azzalumi ko in ce maƙiyinka yana ci gaba ne da samun nasarori a kanka, saboda kai da mutanen da kuke tare babu cikakken haɗin kai ne kawai. Za a iya biyowa ta makwabcinka domin a cuce ka.
Amma idan ya kasance da kai da makwabcinka kun samu fikira guda, kuna kan madaidaiciyar hanya guda, babu ta yadda za a yi maƙiyi shi biyo ta kan makwabcinka wai don ya cuce ka. Kuma kun san wani abu? Ba wai wani abu ba ne ke sa wuri har yanzu France tana ci gaba ne da mu'amala da sauran ƙasashenmu na nan Afrique de l'Ouest. Kawai saboda shugabanninmu ne. Saboda su ne suka ba su mafaka, su ne suka ba su damar cewa oke, za ku iya shigowa ku zauna. Tun da dama tun farko su ne ai suka aza su a mulki. Ku sani fa, ita France ƙasa ce wadda tana da wayo sosai, ƙasa ce wadda ku kuna tunanin abin da France take yi yanzu wai yanzu ne ta tsara shi ko kuma wai jiya ne ta tsara shi. Aiki ne wanda tun kakannin nan su ne na da suka tsara shi. Ma'ana za su shigo ne a nan cikin wasu garura na nan Afrique de l'Ouest, su samu wani mutum ɗan takara misali, kawai sai su yi duk yadda za su yi domin su aza shi mulki. Shi kuma dama ya sani kasancewar su ne suka aza shi mulki, kenan duk wani abu da suke buƙata zai ba su ne, ko kuma su sauke shi daga mulki su aza wanda suke so. To kenan waɗannan shugabannin ne su ne ke ba su dama har yanzu ƙasashen namu na nan Afrique de l'Ouest suna yin hulɗa da ƙasar France duk da cewa mutanen ƙasar ba su so. A nan mutanen ƙasa suna tunanin wai babu abin da suka iya cikin wannan lamari, kasancewar shugaba ne ya ba da umarni, su ba za su iya komai ba. Haka ne suke tunani. Alhali sun manta da cewa su ne ma ginshiƙin ƙasar, su ne ma ginshiƙi, su ne shishiƙin da ya sama shugabansu har yanzu yana tsaye. Duk wani shugaban ƙasa yana tsaye ne akan ginshiƙai guda biyu kawai, wanda guda ya samu matsala daga cikinsu, gaba ɗayansa ne zai rushe shi shugaban watan ƙasar. Ginshiƙi na farko shine kai da sauran mutanen ƙasarka, talakawa ne, masu kuɗi ne, a taƙaice dai jama'ar watan ƙasar. Daga lokacin da kuka ce wai za ku juya masa baya ne, kuna so ku cire sa daga mulki, kuna so ne ku yi adawa da shi, to babu shi babu zaman lafiya. Wannan ma zai iya kawo ƙarshen mulkinsa a cikin ƙasar ku kenan. Ginshiki na biyu wanda yana da ƙarfi sosai shine soja. Idan sojan ka ya ce wai zai mara maka baya ne a matsayinka na shugabansa, to babu ta yadda za a yi kuma wai ka ci gaba da yin mulki a cikin watan ƙasar. Saboda haka yanzu ni na baku makulli, na gaya muku ginshiƙai guda biyu waɗanda kowane shugaban ƙasa yana kansu ne, guda yana samun matsala to gaba ɗayansa ne zai faɗo. Yanzu ku dubi misalin Niger, Mali, Burkina Faso. Ko da wasa ne, ko da ma a cikin mafarki ne, Faransa bata isa ba ta zo a cikinsu wai ta ce tana so ne ta kulla wata mu'amala, suna so ne su kulla wani, su yi wani kwantara domin su yi wani aiki. Ba za su iya ba, saboda ba Faransa ba ce ta aza waɗannan president da ake samu a cikin waɗannan ƙasashen AES yanzu, mutanen ƙasa ne suka aza su. Me yasa nace mutanen ƙasa ne suka aza su? Saboda sun zo ne da wata fikira da ta yi daidai da mutanen ƙasar. Irin abin da suka yi dama abu ne wanda ya jima yana addabar 'yan ƙasar, abu ne wanda 'yan ƙasa ne suka so. Kenan idan wani ɗauki wani hukunci, kaga cewa hukuncin ya yi ma zaman, kenan ka amince ne, kai ma kana goyon bayan wannan hukuncin. Kenan mutanen ƙasar Nijar su ne suka aza Cani, ba wai Cani ba ne ya aza kanshi. Domin da a ce wai shi ne ya aza kanshi, to daga lokacin da ya aza kanshi, idan bai yi ma 'yan Nijar ba, kai tsaye ne za su yi adawa da shi, kai tsaye ne za a jawo shi shi ma shi ƙasa. Amma kasancewar mutanen Nijar baki ɗai dama abin da suke jira kenan, kasancewar ba su ɗau wani mataki ba, wani mummunan mataki, kenan wannan yana nuni ne da cewa su ne ma suka aza shi, ba ma sai sun fito sun yi zaɓe ba. To kenan kun ga ko da a cikin wasa ne, Faransa bata isa ba ta zo gaban waɗannan president na AES wai su kulla wata alaka, babu ta yadda za a yi. Amma idan wasu ƙasashe ne na Afirka waɗanda har yanzu su ba a musu juyin mulki ba, sai ku ga cewa Faransa ma tana ɗauka yadda ka sama ƙauyen su ne a can, za ta iya shiga ta yi abin da take so ta fita, sannan babu wanda ya isa ya yi magana. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ke nuna maka rashin darajar ka kenan. Idan kai akwai wani mutum a cikin rayuwarka yana shigowa zai yi abin da ya ga dama ne ya fita, wannan yana nuna cewa baya girmama ka ne. Amma shi karan kanshi wannan mutumin da ke wulaƙanta ka, yana maka abin da ya ga dama, idan ya haɗu da wani yana ma jin tsoron ya haɗu da shi. Idan Faransa yanzu tana so ta yi mu'amala da AES, bata iya ba, tana jin tsoron hakan. Amma idan Faransa tana so ta yi mu'amala da Najeriya ko kuma wata ƙasa can wadda ƙasashen sun kasance ne suna taimaka musu, sai ku ga cewa abin mai sauƙi ne a gare su. Lokaci yayi da za a ce mun farka.